Allah sa ta fito.
Sai ka zo kana neman ni?
Eh, ni ne. Wallahi ni ne.
Me yasa to baka ƙarasa cikin gidanmu neman izini gurin iyayena ba?
Kawai na shiga neman iyayenki, ni da na zo wajenki ba ya mun tsafanta kanmu ba, sannan iyaye za su shigo ciki.
Yanzu kai aure na za ka yi?
To ga dai na zo, in soyayya ta ɗaure har auren sai a yi, in kuma abin nan ai ya danganta.
To yanzu kai kana karatu?
Eh mana, ina karatu mana, digiri ne da ni nan da ke gani nan, a biyu ke mai karatu.
Islamiyya fa nake yi.
Islamiyya? A sosai ma kuwa, na yi makarantar malama a nan.
Makarantar malama Yohana.
Eh.
Ma huwa yajibu alal mukallaf?
Eh? Me?
Ma huwa yajibu alal mukallaf?
Ni fa nan fa ba islamiyya na zo ba, ni fa soyayya na zo nema, abu maganganun soyayya na zo ne, ba wai ki dinga mun wasu larabci ba.
Ba ka san abin da ke wajaba a kan baligi mai hankali ba?
A na san abin da ke wajaba kan baligi mai hankali ma, in ya tashi da safe ya wanka, in ya wanka ya ci abinci sai ya tafi wajen neman kuɗi. Ba shi ba ne alamun hankali? To ya aka yi ne?
Ya dai?
Ya. Ina son ki Allah dan daga niƙabin nan ne.
Amma wani baka da cikakken hankali ko da a layin nan kake.
Gwagwayar sama nake ko kuma da bola ke ga na taho a kaina ki gani ne tsatsan ki mun ban da hankali.
To ai akwai mahaukatan da ake musu wanka ya su kuɓuce daga gida.
Ni yanzu mene na kashe hankali? Shi zan gyaɗin nan kai ga ina yi?
Har da wani za ka taɓa min niƙabi ka ɗaga?
To ba dole yanzu ka je siyan apple a kasuwa baka buɗe shi ka gani ba?
To ai wannan ba apple ba ne, mutum ne.
Wannan fa ba za ka yi ni ba wallahi. Je ki kawai. A dai hankali dai